Rayuwata babi na huɗu. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na karatun littafin Hausa, wanda muke ci gaba da karanta littafin Mahaɗin Rayuwata, littafin Fatima Sunusi Rabi'u. Littafin Mahaɗin Rayuwata babi na huɗu. Cikin fara'a ta ce, "Ina wuni yaya Almansur?" "Lafiya," ya ce a taƙaice. Shiru ya biyo bayan hakan har na ɗan wani lokaci, don dukansu sun kasa magana. Ita Rahina tana son masa magana, amma ganin yadda ya tsare gida ya sa ya sake mata kwarjini ta kasa magana. Shi ko wani irin haushinta yake ji, wai a rasa wacce za a liƙa masa sai wannan mara tarbiyyar da ba ta cikin tsarin macen da yake so ko kaɗan, ba wai don ba ta da kyau ba, don Rahina fara ce sol, tana da jiki amma ba can ba, ba ta cika tsayi ba, sannan ba guntuwa ba ce, akwai hanci ba laifi, tana da kyawunta iya nata. Sai dai bata masa ba sam saboda rashin kamun kanta ga shegen surutu. Kasa daurewa ta yi, domin idan za ta biye masa sai su kwana a haka. Ta ce, "Yaya Almansur, na ji daɗin haɗin da iyayenmu suka yi, kuma na amince 100% na ba su goyon baya. Kai ma ina fatan za ka ba da kai bori ya hau." Haushi sosai ta sake bashi ya ce, "Ni kuma ba na farin ciki da hakan." Yana gama faɗa ya shige mota tare da fuskarta da gudu. Allah ya sa mai gadi tuni ya wangala gate ɗin. Bin sa ta yi da kallo saboda takaicin abin da ya mata. Ita da maza ke so, maza ke rubi tana yakice su, ita ce abar wulaƙantawa a gurinsa. A fili ta furta, "Ka ci sa'ar ina ƙaunar ka Almansur, amma sai ka ga ramuwar gayya wacce tafi gayya zafi. Sa'ar ka guda zuciyata ba za ta lamunci in yi maka hakan ba, ina son ka Almansur." Ta ƙara kiran sunan nasa cikin tsananin jigata da sha'awa. Lumshe mayun idanuwanta ta yi waɗanda tuni suka sauya launi zuwa ja saboda tsabar jaraba. Ko da sunansa kawai ta kira sai ta tsinci kanta a cikin tsananin jigata. Sosai take muradinsa, balle idan ta gansa jikinta har rawa yake saboda ji take kamar ta kama shi ta ƙanƙame shi. Huci ta furzar mai zafi kafin ta yi wani shu'umin murmushi ta koma ciki. Tana shiga, "Momi Asibi, me ya ce miki? Fatan dai kun daidaita, domin boka ya ce da zarar kun haɗa ido ya ganki zai rikice." Zaunawa ta yi tare da cewa, "Kai ya dai gaskiya bai yi ba, domin wucewarsa ma yayi ya bar ni tsaye." Momi ta ja ashar, "Ni na rasa me yasa magani bai cin yaron nan, amma idan ya san wata bai san wata ba. Ni na san yadda zan yi, wallahi ko ya ƙi ko ya so sai ya so ki, ya saki jiki, ya saki jiki da ke yadda za mu samu cikar burinmu a kansa." Zaliha ta ce, "Ki yi magana a hankali Momi, kar Daddy ya jiyo ki." Ta kalli samansa ta ce, "Na san ma ba zai ji ba, yana can kallon labarai a TV, aikinsa kenan sai karanta jarida." Haka suka ci gaba da ƙulla maƙarƙashiyarsu kafin su Rahina su yi mata sallama su bar gidan. Almansur kuwa gidansu Abbas ya nufa. Bayan ya yi fakin ya fito ya nufi part ɗin Abbas. Bai iske shi a falo ba, don haka kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce. Zaune ya iske sai yana saka takalmi, da alama fita zai yi. "Abokina, ina shirin zuwa gurinka sai gashi ka zo." Firij ya buɗe ya fito da ruwa faro, ya buɗe murfin baki ya kafa ya ɗaɗɗaka ya sha fiye da rabi, sannan ya rufe ya ajiye sauran gabansa. Zaunawa ya yi kusa da Abbas ya kalle sa ya ce, "Abokina, ina cikin matsala." Da mamaki ya kalle sa. "Matsala kuma?" "Ƙwarai kuwa." "To ka min bayanin yadda zan gane." Ya sauke numfashi tare da ɓata rai ya ce, "Momi ce ta haɗa ni da ɗiyar ƙanwarta." "Kamar ya? Ban gane ba." Komai ya kwashe ya sanar masa yadda suka yi da Momi da kuma Daddy har biyo shi da Rahina ta yi. Cikin takaici Abbas ya ce, "Kai, amma Momi ta iya yawa, yanzu da rasa wacce za ta haɗa ka da ita sai Rahina, wannan yarinyar da ba ta da kunya, anya ma ba ta bin maza kuwa?" Cikin takaici Almansur ya ce, "Cire anya ma a ciki, yarinyar da har mahaifinta korar ta yi wani lokaci saboda yawon dare, gidanmu ma ta dawo da zama sai da Daddy ya je ya haɗa.
Ya ba da haƙuri sannan ta koma. Abbas ya ce, kuma shine Mommy take son ta haɗa ku, Daddy kuma ya amince ta zama uwar 'ya'yanka? Wani dogon tsaki ya ja. Uwar 'ya'yana? Allah ya kyauta wallahi. Ba zan iya haɗa makwanci ɗaya da yarinyar nan ba, bari har a je ga wasu yara. Yadda za su haɗa auren nan haka za su zo da kansu su raba shi. Abbas ya ce, a abokina, kar fa a yi auren nan ka zo kana cutar 'yar mutane. Maganin kar a yi to kar a fara. To ya kake so na yi, Abbas? Kana jin dai na sanar maka abin da Daddy ya ce. To ka yi dai ta addu'a, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ni ma zan taya ka, abokina. Ya kuma batun gimbiyar taka Amira? Wani murmushi Almansur yayi ya ce, har ka sa na ji wani sanyi a zuciyata. Sunan Amira kawai idan na ji yana sa ni farin ciki. Allah ya bani Amira. Amin, abokina. Almansur ya ci gaba da cewa, da na so in je in ganta yau, amma na fasa. Ina so in ɗan bata lokaci kafin na je ta yi tunani sosai a kaina. Allah ya sa da ita amince tana so na. Amin. Ni ma ka tashi ka raka ni in ga sarauniyar tawa. Miƙewa Almansur ya ce, mu je, sarakan soyayya. Abbas ya ce, har mun kai taka da Amira ne ko kuwa taka da uwar gida Rahina? Ya idasa cike da tsokana. Dukan wasa Almansur ya kai masa ya goce. A haka suka isa mota. Yau sati guda kenan da zuwan Almansur gurin Amira, kuma bai sake dawowa ba. Amira ta yi juyi akan kujerar anti, a kullum sai ta yi tunaninta. Burinta bai wuce ya zo ta gansa ba, ta sanar masa da amincewa da ta yi da soyayyarsa. Me yasa ya iya dawo? Tambayar da take wa kanta a kullum kenan. Kimanin mako guda kenan, ko ba shi da lafiya ne? Wata zuciyar ta sanar mata. Sosai gabanta ya faɗi, ta ce a fili, Allah ya sa lafiyarsa ƙalau. Haka ta wuni ranar cikin rashin sukuni. Anna har kiranta ta yi ta tambaye ta lafiya, domin ta lura da ta yi da 'yan kwanakin nan ba ta cikin sukuni. Wai ni Amira, lafiyar ki kuwa? Na lura da ke kamar kwanakin nan ba kya cikin walwala. Ƙasa ta yi da kanta, bata iya ƙarya ba, amma sai ji ta yi bakinta na furta, Anna, babu abin da ke damuna. Ƙura mata ido ta yi, kin tabbatar? Gyaɗa mata kai ta yi, i, don idan na yi magana mai tsawo hawayen da nake ɓoyewa sai sun zubo. Je ki ci gaba da aikin ki. Jiki a sanyaye na bar gurin, na je na ci gaba da wankin da nake kayan school da na islamiyya. Zuciyata cike da tunanin Almansur. Ni kaina ina mamakin yadda lokaci ɗaya ya shige min zuciya, na yarda da shi, na aminta da shi, ko don goyon bayan da anti ke bani ne, oho. Anna kuwa bi na ta yi da kallo tana mamakin yadda ƙara na ƙara sanyi. Ta san daman ba mai hayaniya ba ce, amma shiru-shiru na a 'yan kwanakin nan ya yi yawa. Ta fi zaton ko tsakanina ne da 'yan uwana, 'yan uba, don ta san rashin jituwar da ke tsakaninmu. Washe gari a boko, Zaliha Nasir ta kawo 'yan ajinmu cingam da biskit da siminti, wai na sa ranar bikin yayarta. Ni ce kawai bata ba wa ba, don har na sai bata ba. Sai labari take ba wa 'yan class, musamman 'yan group ɗinta, cewa mijin da yayarta za ta aura ya haɗu, ga kuɗi da ilimi. Da aka yi break muna zaune da Nusaiba ta ce, ni wallahi Zaliha na haushi take bani. To dan yayanta zai auri kyakkyawa meye nata na faɗa? Sai ka ce a kansa aka fara auren mai ilimi da arziki. Wallahi ta bani haushi, sai wani hura hanci take. Ko ita ce za ta aure shi ai sai hakan. Kawai na ce, don ko magana ba na son yi. Tunanina gaba ɗaya da hankalina na ga masoyina Almansur. Jin abin da Nusaiba ke cewa ya sa na dawo da hankalina gare ta. Amira, wani ne ya ce yana sona, abokin yayana ne Shahid. Ni gani nake yi ban isa a ce na fara zance ba, balle wata soyayya, duka shekaru na nawa suke. Gashi daman 'yan gidanmu sai sun yi karatu mai zurfi suke aure, har yanzu fa babbar yayarmu ba ta yi aure ba. Abbanmu ya ce sai ta kammala karatunta ta fara aiki tukunna. Ni wallahi na rasa me zan ce wa Shahid ya rabu da ni. Kallonta nake sosai kamar in bata labarin nawa saurayin, sai kuma na fasa na ce, addu'a zaki, sannan ki sanar masa da ra'ayin mahaifinku. Ta ce, Ya san komai fa Amira, abokin yayana ne. Wuni yake gidanmu sai dai idan suna makaranta don shi ma karatu yake. Na ce to da sauƙi kenan tunda na gida ne. Ke kin ga zai iya jiran ki kenan har ki kammala karatunki. Ta ce rabu da shi kawai Amira, ni wallahi bai mun ba. Haka dai muka ci gaba da hirar mu har aka koma class. Da aka tashi direban sai ya sauke ni a ƙofar gidanmu. Kamar kullum Nusaiba ta kalle ni ta ce, don Allah ki gaishe min da Yaya Bashir da kyau. Na ce zai ji, amma shi ɗaya kike gaisarwa? Ta ce to da Anna da Anti, amma gaisuwarsa tafi yawa. Murmushi na yi tare da sauka daga motar na ce shikenan za su ji, sai mun haɗu tomorrow. To ta amsa, direban sai ya ja ta suka wuce. Ina shiga gida ina tunanin wannan abu. Shi kansa Yaya Bashir kullum sai ya ce na gaishe masa da Nusi baby. Haka ita ma idan kuwa ta shigo gidanmu ta iske sa ta fara ɓoyewa kenan, wai kunyarsa take ji. Na rasa dalilin wannan abu. Shi kuwa ya bi ta har ɗaki ya dinga janta da hira. Ina shiga cikin muka ci karo da Sadiya, tana gani na ta hau surfa min zagi ta uwa ta uba. Ta ci kwalata tana zagi na, yaran gida ko tuni suka taru suna kallon mu. Iyaye ma duk suka fito. Sadiqa ce ta ce, wallahi Sadiya ki yi mata dukan tsiya tunda ba ta da mutunci, bata ga tana zuwa makarantar masu kuɗi ba, dole ta yi wa mutane iskanci. Sadiya na jin zugin da Sadiqa ta mata ta ƙara ja mini hijabi na tun daga sama sai da ta dire sa har ƙasa. Raina ya ɓaci ƙwarai da gaske. Yaya da inna cewa suke, kin yi daidai, yara an yo gadon munafurci irin na uwarsu. Hawaye ne ya fara zubo min saboda takaici. Ana na jin su tana aiki ko ɗagowa ba ta yi ba bare a gane tana sauraron su. Maryam yayata ce ta ja Sadiya da ƙarfi nan fa suka fara kokawa, faɗi take, dan kun ganta shiru-shiru ba ta kula ku shine komai ko kwaso kanta, to wallahi ba ku isa ba. Ai kuwa dukan Sadiya take sai da ta mata ligib dan Maryam ba dai ƙarfi ba. Sadiqa ta ce wannan ai zalunci ne, ita ma ta shigar wa Sadiya. Maryam ta jefar da Sadiya wacce duk jikinta ya saki saboda wuya da ta damƙo wuyan Sadiqa ta fara jibga. Inna da yaya ganin Maryam ta dage tana bugun yaransu yasa suka fara zaginta, ita ma ta fara mayar musu da martani domin san ba ta da mutunci in dai akan gaskiyarta ne. Shi yasa in dai tana gidan ba sa ta kalata da faɗa sai sun ga bata nan, domin daga su har iyayensu ba ta barin su. Sai da Anna ta tsawatar mata sannan ta yi shiru. Anna ta ce, Maryam ban son rashin kunya, su ɗin ba iyayenki ba ne? Da sauri Inna ta ce a'a ba mu haifi fitsararriya ba. Maryam ta ce ga manyan fitsararru nan ai kun haifa. Anna ta ce Maryam ki wuce ki bar gurin nan. Hannuna ta kama muka tafi ɗaki tana min masifa. Wawiya kawai, ki tsaya su yi ta miki rashin mutunci kina rabuwa da su, ke ga mai haƙuri ki tsaya ana cutar ki. Bayan mun shiga ciki ta sake kallo na. Ta ce ki daina yi wa mutanen gidan nan kuka, idan ba haka ba za ki sha wuya a banza wallahi. Ni dai ban ce mata ƙala ba, sai ɗaukar hijabi na da na yi na hau keken ɗinkin Anna ina gyarawa, da yake tela ce Anna ta, mu ma ni da Maryam duk mun iya. Anti ce ta sa ni suyar wainar fulawa ka lallaɓa a kicin ɗinta. Bayan na gama na nufi bedroom ɗinta don kwance take ba ta lafiya. Ta ce ba za ta iya cin komai ba wai sai wainar fulawa. Ƙaramin tebur na jawo na ajiye mata a gabanta, na buɗe mata robar haɗaɗɗen yajin da na daka mata. Tunda ta fara rashin lafiya take kwaɗayi, daga ta ce wannan take so sai ta ce wancan. Dan ciki gare ta ƙarami yana ba ta wahala sosai, don ko aiki kwana biyun nan bata je ba. Tare muka ci wainar fulawar ta kora da lemon kwali. Komawa ta yi ta kwanta ta ce Amira Allah ya miki albarka, kin ga kin taimaka min wallahi wunin yau duk abincin da na ci sai ya dawo min, amma kin ga wannan ya zauna. Na ce haka ne anti, ni wallahi tausayi yake bani a ce duk abin da ka ci sai ka yi amai, ke dai bari kawai. Haka muka ci gaba da hirar mu. Daga bisani gyara mata ɗaki ne, sannan na wanke kayan da muka ɓata wajen suyar, sannan na koma ɗakin Anna. Na iske Yaya Bashir ya dawo, gaishe sa na yi na zauna kusa da Maryam da ke gyaran farce. Yaya Bashir ya ce Amira yaushe zaki kai ni gidan su ƙawarki Nusaiba?
Ɗagowa na yi, na kalle su na ce, ni ma fa ban san gidansu ba. Haba dai, ƙawarki ce fa. Yaya Maryam ta ce, ai Amira ba ta da kirki, ba ta taɓa zuwa gidansu Nusaiba ba, amma ita tana hanyar zuwa gurinta. Na ce, kai yaya Maryam, kin san fa ban da lokacin yawo. Yaya Bashir ya ce, zuwa gidansu ƙawarki ne yawo? Ke dai kawai a bi maganar Maryam. Turo bakina na yi gaba cikin shagwaɓa na ce, ni fa ba haka ba ne. To ya ne? Cewar Maryam. Na ce, tunda kun ce haka, yaya ka sa mana rana sai mu je. Ya ce, a'a, ki fara zuwa ke ɗaya kafin mu je. Na ce, shi kenan, ranar Alhamis sai na je idan baba da Anna sun bar ni, tunda muna cikin hutu ne. Ya ce, shi kenan, zan baki saƙo ranar da zaki sai ki amsa. Da to na amsa. Haka kuwa aka yi. Ranar Alhamis na shirya tsaf domin kai ziyara gidan su ƙawata Nusaiba, domin na tambayi babanmu ya amince da zuwana, sannan ya bani kuɗin mota. Ita ma Anna ta amince. Wata atamfa ce jikina, riga da skirt, sosai ta yi min kyau kamar saboda jikina aka yi ta. Ɗinkin ya zauna sosai. Ban yi wata kwalliya ba sai kwalli da hoda kaɗan da na shafa da man leɓe, amma ba ƙaramin kyau na yi a hakan ba. Na tufke uban gashi na da ribam, sannan na ɗaura kallabi na, na saka babban hijabi na har ƙasa, na saka safa, na ɗaura niƙab. Maryam ce ta shigo, ni kuma zan fita. Kallo na ta yi sama da ƙasa, ta taɓa baki ta ce, kai Amira, sai ka ce wata matar malam, ke duk inda za ki sai kin saka babban hijab, ni niƙab da niƙab, ko da maƙota za ki shiga sai kin sa. Jiya da muka je siyo wa anti magani da baki sa niƙab ba. Ɗazun Habu mai kemis ke tambaya ta wai baƙuwa muka yi. Na ce yaushe? Ya ce wacce muka zo da ita. Na ce to ƙanwata ce Amira. Ya ce ba dai mai saka niƙab ba. Na ce ita har rantse min yayi wai wallahi bai taɓa ganin fuskar ki ba sai jiya. Ya ce wai dama haka kike da kyau, dole ki dinga rufe fuskar ki. Na ce kai yaya Maryam, dama haka Habu ke da surutu. Ta ce ai kaɗan ma kika je. Zuwa na yi na yi wa Anna sallama, na je wajen anti ma na yi mata sallama, sannan na wuce. Bayan na amshi saƙon yaya Bashir, ban san ko meye ba, ban kuma nemi sani ba, na wucewa ta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin. Mun gode.